Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Chad, inda aka bayar sanarwar mutuwar shugaba Idris Deby Itno yayin da ziyarci sojoji da ke fagen daga da 'yan tawaye arewaci, in ji kakakin rundunar soja a yau Talata, kwana ɗaya bayan da aka ayyana Deby a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sojoji sun ce Deby ya rasu ne sakamakon rauni da ya samu a bakin daga. Sai kuma Afirka ta Kudu, inda 'yan kwana-kwana a birnin Cape Town ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wutar daji a yau Talata, wacce ke gangarwa daga tsaunin Table Mountain. Bari mu ga Rwanda, inda wani rahoto da gwamnati ta fitar a jiya Litinin ya ce Faransa na da babban alhaki na bayar da damar kisan kiyashi na shekarar 1994 a Rwanda, sai dai har yanzu ƙasar ta ƙi amincewa da hannu da take da shi a lamarin. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa amma an saki ɗan gwagwarmaya kuma mai gabatar da shirye-shirye a rediyo Muhammad Yusufa Batile, wanda aka fi sani da suna Rasras, daga gidan yari a yau Talata bayan da aka tsare shi.